Da alama dai Aminu Alan Waƙa ya kai Rarara ya baro shi. Ana raɗe-raɗin cewa shi ma Rarara zai fita daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan ya kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da alama dai Aminu Alan Waƙa ya kai Rarara ya baro shi, inda aka ga Aminu Alan Waƙa ya fitar da
Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci a karo na barkatai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, sarkin ɗayan Gobir. A yau ina zaune akan wannan kujera a ranar da ta zo daidai da 1 ga watan a 7 ga watan 1 a shekara ta 2023. Ina mai sanar da ku cewa a kasancewar jiya na zama bakon a Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mun yi ganawa ta musamman kamar da na ji kafafen yada labarai, ko kuma an ce kafafen sadarwa na social media, suna yadawa da hotuna cewa an karɓi bakuncin Ala. Wannan gaskiya ne. Na amsa gayyata ta wannan karimin mutum, dattijo, ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma mun yi tattaunawa ta maslaha da fahimta, kuma har ma ya rinjayar da ni na zama ɗaya daga cikin wato abokan yaƙin neman zaɓensa na takarar zama gwamnan jihar Kano da ƙarfin Allah, insha Allah. Ina sanar da 'yan uwa, musamman waɗanda muka zauna muka yaƙin neman zaɓe a tsohuwar jam'iyya ta ADP, wacce ta so ta bani gurbin zama ɗan takara na majalisar wakilai ta ƙasa, kuma Allah bai nufa ba. To waɗannan abokan tafiya da suke ta kiraye-kiraye, to yanzu ina muka nufa? To ina mai shelanta musu ko shaida musu cewa a yanzu mun ɗauki gabarin tafiya a ƙarƙashin tafiyar waɗannan mutane guda biyu masu muhimmanci, wato Gawuna Garo, insha Allahu 2023. Mun amsa wannan gayyata kuma mun karɓa da hannu biyu, kuma za mu taya shi aiki don mu zama abokan aiki ba abokan kasuwanci ba. Na yi imani da Allah, duk masu bibiya ta akan al'amura da halayya da ɗabi'a da aƙida za su fahimci abin da nake nufi da mu zame masa abokan aiki ba abokan kasuwanci ba. Za mu ba da gudunmawa da duk irin baiwar da Allah ya bamu. Za mu ba da gudunmawa da lafiyarmu da lokacinmu da duk abin da muke da shi, mu ga cewa wannan tafiya ta yi nasara, insha Allah. Mai magana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, Ɗan Buram Gobir.
Wata waƙa yake cewa idan ka ji ba dama ka tsere, wanda ake tunanin cewa ko da abokin waƙar tasa yake Rararan Waƙa. Amma Naziru Sarkin Waƙa bai fito ya nuna da wanda yake ba, amma maganar tana da nasaba kamar da ficewar Aminu Alan Waƙa ko kuma Rarara da ake zargi na komawa jam'iyyar PDP, ko kuma ana tunanin cewa shi kansa karan kansa yayi waƙar, inda ake tunanin cewa shi ma yana raɗe raɗin komawa jam'iyyar APC ya bar tafiyar Atiku. Amma shi dai Naziru bai fito ya bayyace wa mutane ga inda ya sa gaba ba, duk da dai cewa shi ma a jihar Kano yana jam'iyyar APC, amma a sama yana jam'iyyar PDP. A bana an samu cakwakiya mai zafi kala-kala a cikin siyasar Najeriya, inda dole a bana za a yi shinkafa da wake, ma'ana za a yi mix daga kowane jam'iyya, za a iya samun 'yan takara daban-daban wanda suka lashe kujeru daban-daban. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaban mu.